To akramakallahu, ga ka a birnin Minna a cikin wannan shiri da ake ɗauka na Addini Na. Shin ma me za ka ce dangane da wannan shiri?
To, da farko ina wa Allah godiya da Allah ya sa ni aka zaɓa in zama malamin ko kuma wani karakta wanda shi ne yake koyar da ko shi ne asasin koyar da addini a cikin wannan fim mai suna Addini Na. Saboda wata gaɓa ce da zan ba da gudummawa. In ban ce ban taɓa bayar da gudummawa irin wannan ba, to gaskiya kam na daɗe. Ban yi fim ɗin da na ba da gudummawa na addini irin wannan fim ɗin Addini Na ba. Na yi farin ciki da gaske. Ko da ba za a biya ni ba, kyautata zaton Ubangiji na zai biya ni da gidan aljanna. Saboda an koya wa al'umma addini kuma koya addinin ma yake gwargwadon iyawa. Na mataki na farko zuwa mataki har na biyu ko kuma in ce na uku in sha Allah. Ina cikin farin ciki sosai da kasancewa abin da na faɗa.
Na'am, to akramakallahu, ba kasafai ake yawan fim a ɗauko al'amari da ya shafi addini ba. In an ce ka yi kira ga furodusoshi da masu rubuta labarai, masu shirya fina-finai, la'akari da irin farin ciki da na ga ka nuna akan wannan fim, me za ka ce?
To gaskiya idan producers suka zama irin producer wannan fim ɗin na Addini Na, to za su gajiyar da ni, za su gajiyar da Malam Kabiru na Congo, za su gajiyar da Malam Usaini Sule Ƙoƙi. Duk fim ɗin da aka same shi ana koyar da addini, to wannan fim ɗin babu kaico a cikinsa, babu dana sani. In sha Allahu ko nawa aka zuba na kuɗi zai iya dawowa saboda mutanen yanzu saiti da tsari suke nema, musamman kuma wanda ya shafi addini.
To saƙonka ga mabiya da masoya musamman a yayin da ake dakon wannan fim.
To ni saƙona masoya na da wanda suke son gabaki ɗaya harkar fina-finan Kannywood ko suke sauraron fina-finan Hausa ko suke son su ji wata faɗakarwa ko koyarwa bakina ko ta irin bakin abokanan aikina, to ina kiransu da babban murya da su taho wannan gagarumar tasha tamu. Su yi rigengento wajen kallon wannan cikakken saƙon da yake magana kan addini wanda za mu ɗora musu a Daza TV. In sha Allahu babu kaico.